Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 46. Ita ma Yusra ta yau kansa, ya matsa ya bata nata a ciki, ta zube tana rusar kuka. Ya ce, ko ba ku faɗa ba, dole na bar muku gida, sannan saki kuwa na sake ku dukkaninku ‘'yan iska tsinannu. Ya haɗa duk abin da zai haɗa ya bar gidan, ya hau mashin ɗinsa, bai tsaya a ko'ina ba sai gidan marayu. Yau Litinin, yau ne aka tashi da labarin da ya girgiza garin Yalwa da kuma duniyar siyasar ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda aka sani cewar tsohuwar ƙungiyar da Alhaji Sadau yake sun kore shi, har ma sun tsayar da ɗan takararsu na zaɓen da ke karatowa. Haka su ma ɓangaren Alhaji Madu mai riƙe da kujerar mulkin yake so ya zarce. Sai kuma gashi yau an tashi da labarin Alhaji Sadau ya sauya jam'iyya, ya fito takara. Labarin da ya sa Alhaji Madu haɗa mitin ɗin gaggawa kenan. Haka ɗaya ɓangaren na tsohuwar jam'iyyar ta Sadau su ma suka haɗa mitin ɗinsu. Ɓangaren Sef kuwa yana ta ƙoƙari a social media ganin an samu nasara. Ga ɓangaren Abida ita ma tana ta ƙara tallata shi kamar yadda ya tsara mata. Gefe ɗaya kuma tana ta samun wasu bayanai daga gurin Bilal. Sai dai kamar yadda kowa ya sani cewar cin amana da ha'inci da zamba da kuma ƙarya sunnoni ne irin na siyasa, kuma kamar yadda su ma suke nasu shirin, haka sauran ɓangarorin ma ke yi. A ɗan tsakanin nan wasu abubuwa ne suka dinga faruwa daga zahiri har social media. A zaman taro da su Alhaji Madu suka yi ne ya fara samun nasarar da yake nema a tare da Hajiya Zinaru, wanda dama da ita yake so wannan karan ya yaƙe shi, tun da wancan karan da ɗansa ya yaƙe shi, shi yasa ya dinga bugar cikinta, akan ko dai akwai wani dalilin da yasa tun farko bai tsaya ba, sai yanzu da abu ya zo gangara. Abunka da mace, kuma wacce idonta ya rufe da son mulki, sannan tana cikin fushin abun da ya faru na auren Saif, sai kawai ta saki baki, ta dinga daɓawa kanta wuƙa ba tare da ta san illar hakan ba. Wani irin farin ciki Alhaji Madu ya shiga, jin wannan labari mai tsadar gaske. Tabbas ya gama da Sadau a wannan karan ma. Haka shi ma Saif da bai san cewar ita siyasa ba ta raina abun faɗa ba, kuma ita siyasa ba a taɓa mantawa da duk abun da mutum ya yi. Sai yanzu yake ganin kuskuren abun da ya yi a baya, duk da kuwa ya yi ne da zuciya ɗaya. 'Yan social media ɗin su Alhaji Madu ne suka dawo da tsohon bidiyo ɗinsa wanda ya yi akan mahaifinsa, suna yin editing kamar yanzu ake yinsa. Hakan ya sa al'umma kansu ya rabu, komai ya sake lalacewa. Mutane sai zaginsa ake, ana kiransa da munafuki, maƙaryaci. Daga ya yi posting sai zagi da la'anta. Ya yi kuka, ya yi nadama akan wannan abun da ya yi. Har lokacin kuma bai sake zama da Momi ba. Tun da ya dawo ya zo ta ce masa ba dai aure ba ne, ya je ya yi. Tsawon wata ɗaya kenan, amma sau ɗaya ya koma gurin su Anti Hinde. Abubuwa sun sha masa kai. Wannan zuwan da ya yi nema, mijin mama ya fara masa zancen tariya. Shi ma yana son haka, amma san Momi yake tsoro. Ko da ya dawo gida ya faɗa wa Hajiya, sai ta ce je samu dokto mahaifiyarsu Auwal su shirya zuwa ɗauko ta, sannan a shirya yin biki. Daga nan gidan Anti Momi ya je, sai dai kamar yadda ya zato bakin su ɗaya da Zinaru. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta yi masa tatas, kuma ta ce babu ruwansu da bikinsa. Ko da ya je gidan kakarsa mahaifiyar Zinaru, ita ce ma ta ɗan fahimce shi, kuma ta ce za a yi komai kar ya damu. Haka ya biya kuɗin komai da ta yi masa lissafi kafin ya fita. Duk shi kaɗai yake komai. Auwal matarsa an mata aiki, ɗan barai, yana asibiti. Hajiya kuma ciwon ƙafarta ya sako ta gaba, ba ta iya ko tafiya mai tsayi, shi yasa take zamanta a falo. Da yake duk danginsu sun san da batun auren, aka haɗa biki na rana ɗaya, aka je aka ɗauko amarya wanda ya zo da rakiyar Hassana da Husaina, sai Fatima da kuma yayarta mace, da wata daga dangin babanta. A gidan Hajiya aka fara ajiye ta. Ganin bata ga Abida ba, sai ta tambaye ta, sai ta ce ta ƙi zuwa ne. Hajiya ta ce daga gani tana da taurin kai. A ranar gidan ya cika dam daga dangin su Zinaru har da na su Hajiya, amma babu wanda ya saka uwar ango a ido. Tana ma can gurin siyasarta, hakan ma ya sa Hajiya ta hana a kai ta gidan. Sai washe gari ‘yan uwanta suka kawo kayanta, wanda babu yadda Saif bai yi ba akan akwai komai a gidansa, amma suka ce sai sun yi. Haka kuwa suka yi mata jere.
A daren Hajiya ta haɗa su ta yi musu faɗa sosai, tana faɗa masa cewar wannan yarinyar ba wai iya mata take a gurinsa ba, amanar Allah ce. Alhaji Madu kuwa ya ce, "Ranar Alhamis mai zuwa zan dawo, kafin lokacin a tabbatar da an gama komai." Suka amsa da tabbacin za a gama ɗin. Daga nesa ya hango fitowar Farida da Fauza daga sashenta, hakan ya sa ya ɗan bi su da kallo har suka iso bakin motar Fauza ɗin. Tabbas abin da yake zargi ya tabbata. Yana tsaye har ta shiga mota, Farida ta ɗaga mata hannu ta koma cikin gidan. Yana shiga ya same ta kare da waya. Ya ce, "Ina ne kuka kai wannan yaron ke da wannan ƙawar taki?" Ya yi maganar yana zama. Farida ta cire wayar daga kunne ta ce, "Daddy, wani yaro?" Ya fito da wayarsa a aljihu ya nuna mata hoton Abbati da ake nema yanzu haka. Shi ne ma dalilin da ya sa jikinsa ya bashi cewar har yanzu yana raye. Farida ta ce, "Daddy, ai ya daɗe da mutuwa." Ta yaya? Ta ba shi labarin yadda suka ba da kwangilar kashe shi da kuma kashewar. Bai sake cewa komai ba, ya tashi ya fita daga falon. Farida ta bi shi da kallo har ta daina hango shi. A ranar da yamma jirginsa ya tashi zuwa ƙasar Qatar, ya yi kwana 2 ya dawo cike da nasara akan abin da ya kai shi. A ranar Juma'a misalin ƙarfe 3 yake da zama da 'yan jaridu a farfajiyar ofishinsa, kamar yadda aka saba, domin jin albishir ɗin da zai wa 'yan jiha. Bayan an zauna ne aka fara masa tambayoyi, yana ba da amsa cike da ƙwarewa da kuma iya magana. A haka har aka zo batun tsayawar Alhaji Sadau a karo na huɗu. Ya ce, "Idan da ni ne shi, da zan rufa wa kaina asiri ne, na haƙura da siyasa, saboda babu yadda za a yi ka tsaya takara sau ɗaiɗai har uku baka ci ba, kuma ka tsaya na huɗu. Kuma abin mamakin ma shi ne, a baya ɗansa da kansa ya fito ya nuna cewar ba shi da kirki, baya nufin al'ummar Yalwa da ci gaba. A yanzu kuma matarsa ce ta nuna hakan. Ko da yake ai al'umma ba mahaukata ba ne, sun san me suke yi. Ita siyasa ana duba wanda ya cancanta ne a zaɓa, kuma kowa da gidansa yake alfahari. To shi tun daga gidan ya samu karaya." Ɗan jaridar ya ce, "Kamar dai kana tsoron sake fitowarsa ne karo na huɗu, tunda har kake irin wannan bayanan masu kama da adawar baka, wanda kuma ba a saba jin haka daga gare ka ba." Ya ce, "Eh tabbas ba a saba jin haka ba, kuma ba wai ina tsoron fitowarsa ba ne, ina dai tausayawa ne gare shi." Tausayawa kamar ta me kenan? Ya ce, "Daga binciken da muka yi a game da mai yasa matarsa da 'ya'yansa ba sa tare da shi akan siyasa, muka gano wata matsala wacce ya samu daga gida." Har ɗan jaridar zai yi magana ya ɗaga masa hannu, ya ce, "Wannan ba hurumina ba ne, ko ma me Allah ya kiyaye." Sai dai wannan maganar ta tada ƙura sosai. Ɗan jaridar ya sake cewa, "To wannan matsalar cikin gida ina tunanin ai kowa na da irin tasa." Bai dai ce komai ba har taro ya watse. Sai dai kuma a ranar manema labarai suka kai wa Hajiya Zinaru ziyara domin jin komai daga gare ta. Nan ne take faɗin abin da ya faru, kamar yadda 'yan jaridar suka tsiye ta. Ta ce, "Tabbas gaskiya ne, yana daga cikin abun da ya sa na raba jiha da shi. Mahaifiyarsa ta yi ciki ba tare da miji ba, ya ɗauke ta, ya kai ta ƙasar Qatar a matsayin ciwon zuciya ne ke damunta. Ko ‘yan uwansa babu wanda ya sani har ta haihu, ta haifi yara biyu duk mata, sannan ya kashe ɗaya, ya ce mata ɗaya ta haifa kuma ta mutu. Ya nuna mata wacce ya kashe ɗin. Mai ran kuma ya sadaukar da ita ga bokansa, wanda ya umarce shi da ya aikata duk wannan abun." Tana kaiwa nan ta fashe da wani irin kuka kamar na gaske. Ta ce, "Ko saboda wannan zunubin Allah ba zai bashi mulkin ba insha Allah." ‘Yar jaridar da yake mace ce, ta ce, "To amma duk kin san da wannan abun a matsayinki ta matarsa ba ki taɓa faɗawa ita mahaifiyar tasa ba, kuma kike tare da shi har wannan lokacin?" Ta ce, "Ban sani ba, sai lokacin da na sauya jam'iyya yake faɗa min, hakan ya sa ma na bar tafiyarsa." Take labari ya sauya zani, zuciyoyin al'umma suka kasa ɗauka, ‘yan adawa suka samu abun faɗa. Dangi da ‘yan uwa suka shiga tashin hankali da ɗimuwa na wannan labarin mai kama da tatsuniya. A lokacin babban yaya yana kan hanya a mota zai shiga gida, amma bai san lokacin da ya juya kan motar ya dawo hanyar gidan Hajiya ba. Shi kansa Saif ranar a gida ya wuni. Ko da ya ci karo da hirar kamar ba zai saurara ba, amma ya tsaya yana kallon tashin hankali. Ko magana bai tsaya yi wa Anti Hinde ba, Ya fita daga gidan ko mota bai tsaya ɗauka ba. Shi kuwa Sadau dama yana gidan 'yan jaridar suka zo. Sai ya fita zuwa gidan Hajiya, domin tun hirar Alhaji Madu ya yanke hukuncin zuwa ya faɗa mata gaskiya. Shi yasa gaba ɗaya duk wanda ya zo a gidan yake tarar da shi. Ba ma iya su biyar ɗin ba, har da wasu daga cikin jikokin gidan duk sun hallara. Kowa ya zo da irin kallon da yake bin Hajiya da Alhaji Sadau. Yayin da ita kanta Hajiya a ruɗe take, domin abun ne ya zo mata a wani iri. A fusace babban yaya ya ce, "Da gaske ne abun da Zinaru ta faɗa?" Ya faɗa yana kallon Alhaji Sadau, ko ta kan Hajiya ma bai bi ba. Dama shi ko zama bai yi ba, jikinsa har wani rawa yake yi. Sadau da ya shirya faɗin komai, ko da ma Zinaru bata faɗa ba, ya ce, "A'a yaya, akwai abun da ba haka." Wani irin mari ya ɗauke shi da shi, irin na mazan da suke cikin tsananin ɓacin rai, ya cakumo shi, ya ce, "Da gaske ne tafiyar da kuka yi ƙatar ciki ne a jikin Hajiya ko ƙarya ne?" Sadau ya ɗago kai zai yi magana, babban yaya ya ƙara masa marin, yana jin wani irin muzanta na dabaibaye shi. Ciki fa a jikin mahaifiyarsa, ciki dai irin na haihuwa. Mai bin babban yaya ya ce, "Don Allah yaya ka bari ya yi magana, wannan abun fa ya riga ya faru. Dole a tsaya a ji asalin maganar, domin kowa ya fuskanci ina aka dosa." Babban yaya ya ce, "A bi komai a hankali ka ce ko? Ka ce a bi komai a hankali? Saboda kai baka da hankali, baka san me yake maka ciwo ba ko? Har Musa Ɗau zai tona wa asiri? A lokacin da suka tafi idan na ce zan zo, haka yake kaucewa, duk saboda kar na zo na ga komai. Wannan abun ɓoyewa ne? Ka taɓa ganin an ɓoye cibi ranar wanka? To wallahi ba za a bi a hankali ba. To ciki ma ta yaya?" Sauran yaran irin su Saif da Auwal dai sai sauraron su suke yi, kowa ya yi shiru. Sadau ya ce, "Da gaske ne Hajiya ciki ne da ita, a lokacin da na ce muku ciwon zuciya take yi." Gaba ɗaya kowa ya yi salati har da yaran. Babban yaya ya juyo ya kalli Hajiya da sam ita ba wannan take son ji ba. Ita ta yarda da komai da ya faru, don haka asalin maganar take so. Wani irin kallo yake mata mai ma'anoni da yawa, ba don ita ɗin mahaifiyarsa ba ce, tabbas da yau mai raba shi da ita sai Allah. Ciki fa, to ma a ina? Wannan ne abun da ya fi tsaya masa a rai. Sai ya fara tunanin adadin lokacin da mahaifinsu ya yi baya raye, da kuma lokacin da suka yi wannan tafiyar. Ko da ya haɗa lissafin nasa, sam bai ba shi cikin na zahiri ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To cikin nawaye? Cewar ƙanin Sadau ɗin mai bi masa. Sadau ya ce, "Kwantaccen ciki ne, kamar yadda likitan ya tabbatar mana." Kowa ya shiru, an rasa wanda zai ƙara cewa komai, domin dai labarin ya girmi tunaninsu. Me kuma kwantaccen ciki, ana zaune lafiya? Mai bin babban yaya ne da yake haɗin fi su haƙuri, ya ce, "Muna jinka, yaya aka yi da cikin, ina abin da ta haifa, kuma mai ya faru? Ta yaya har Zinaru ta sani, amma gaba ɗayanmu babu wanda ya sani?" Ya ƙarasa yana satar kallon Hajiya, da ita ma su take kallo tana kuka. Shi ma Saif ya san da maganar cikin, amma abin da ya faru bayan cikin ne bai sani ba. Sannan maganganun da Momi ta yi, kamar akwai ƙamshin gaskiya a cikinsa. Sadau ya ce, "Don Allah ku yarda da ni, kuma ina so ku cire zargin da kuke wa Hajiya akan wannan cikin, domin ba haka ba ne. Kuma abun da na yi duk na yi ne saboda tsoron abin da zai iya faruwa. Don Allah, ku fahimce ni." Ba wanda ya yi magana. Babban yaya dai idonsa ya ja kamar zai yi kuka, domin tun da ya shigo yake jin wayarsa na ƙara, da yake shi ne ya gaji mahaifinsu a harkar kasuwanci. Ba ƙaramin suna ya yi ba a dalilin sunan Inuwa da yake amfani da shi. Shi ma mai bi masa ɗan kasuwa ne sosai, shi ma ya yi suna a ɓangaren harkokin mai. Sai kuma Sadau na uku da ya zaɓi siyasa. Duk da ba laifi yana ɗan taɓa kasuwancin kaɗan, domin shi ne gadon gidan nasu. Sai kuma mai bin Sadau da yake matsayin likita, wanda yake da asibitin kansa. Mahaifin matar Auwal kenan. Sai ɗan autansu, shi ma yana kasuwanci na motoci manya da ƙanana. Tun rasuwar mahaifinsu har yau ba su raba gadon da ya bar musu ba, kasancewar tun ma kafin ya rasu, kusan gaba ɗayansu kowa na da nasa.
Kuma sun samu uwa wacce ta tsaya akan hakan. Ya rasu ya bar abubuwa masu yawan gaske. Duk wani guri na kasuwanci ko masana'antu to babu wanda suka sayar. Sai ma babban yaya ke ci gaba da juya komai. Sai dai duk shekara a zo a yi lissafi, a bawa kowa da yake dukkaninsu maza ne, kuma uwa ɗaya. Gashi Inuwa ba shi da wasu ‘yan uwa na jiki a nan. Sadau ya fara ba su labarin yadda aka yi tun daga farko har zuwa gurin da Hajiya ta haihu. Ya ɗora da faɗin ‘yan biyu ta haifa, duk mata. Sai dai a lokacin ta ɗauke numfashi, wanda mun yi tunanin mutuwa ta yi. Wacce ta fara haifa ɗin ita ce bata zo da rai ba, ta biyun ita ce mai numfashi. Dama kuma na gama yin magana da likita akan idan ma ta haifa ɗin, don Allah a san yadda za a yi kar ta ga ɗan ko ‘yar. Har ga Allah lokacin da na ga ta haifi mata, sai da jikina ya mutu, domin na san irin son da yake wa ‘ya mace. Amma idan na tuna da abin da zai faru, sai kawai na kawar da wannan. Hajiya bata farko ba sai cikin dare, bayan ta buɗe ido, abin da ta haifa ta fara tambaya, sannan ta ce mace ko namiji. Na ɗauko gawar yarinyar na bata, ina kallon yadda Hajiya ke wani irin kuka, wanda tun a lokacin zuciyata ta karye. Na san tabbas na yi zalunci, na aikata babban kuskure. Da ƙyar Hajiya ta ba da yarinyar nan aka binne ta. Satinmu ɗaya muka bar asibitin, kullum Hajiya cikin kuka take, babu yadda ban yi da ita akan ta yi haƙuri ba, amma idan ta tuna sai kuka. Bayan wata ɗaya muka fara shirin dawowa, a nan ne kuma sabon tashin hankali ya fara. Domin dai Hajiya ta ce, wannan ba abun ɓoyewa ba ne, dole kowa ya sani tunda ba abun kunya ta yi ba, amma na dinga nuna mata illar hakan. Kuma ko ‘yan uwa ne idan suka ji, ba lallai su fahimta ba. Haka kuma zan samu ɓacin suna a cikin siyasar da nake son farawa. Ina kuka ina roƙonta akan dan Allah ta rufe wannan asirin. A nan ta min alƙawarin ba za ta faɗa ba. Sannan ta ja min kunne akan ko da wasa kar na yi maganar da kowa, domin ita ma a lokacin ta gane cewar fitar maganar ba ƙaramar matsala ba ce. A haka muka dawo wannan ƙasar tamu ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba. Yana rufe baki babban yaya ya ce, ita kuma jinjira mai ranfa, yaya kuka yi da ita? Wannan tambayar ce a bakin dukkaninsu. Sadau ya ce ina tare da ita, zan faɗa muku. Ya ɗaga kai hawaye na masa zarya, domin dai tabbas ya cutar da ita da ma kansa. A daidai lokacin da nake shawarar yadda zan yi da jinjirar ne kuma, malamin da nake neman sa'a a gurinsa ya umarci na kawo masa jinjira mace ko namiji wanda za a yi amfani da jininsu domin samun mulkina. A lokacin na so na riƙe ta a gurina, ko na ba wa wani wanda zai rayu a kusa da ni ina ganinta saboda yadda take kama da ahalin nan. Haka na ɗauke ta na kai masa ita. A lokacin har cikin zuciyata ban ji daɗi ba. Tun daga ranar ban sake yin sukuni ba. Kullum sai yarinyar nan ta zo min cikin mafarki, tana kuka tana kiran sunana. Hakan ya sa kullum a firgice nake. A haka wata rana na kasa ɓoyewa, har sai da na faɗa wa Zinaru. A tunanina za ta bani shawara da taya ni neman tuba a gurin Allah. Kwana ɗaya da kaita, na sake komawa gurin bokan domin sam ba zan iya jurewa ba. Sai dai na tarar da gawansa a cikin gidan nasa, kuma babu yarinyar. Tun daga lokacin na shiga tashin hankali da tunanin mafita a rayuwata, kuma aka yi zaɓe na faɗi. Hakan ya sa na yi alkawarin ci gaba da neman zaɓe, domin ina da burin duk lokacin da na ci zaɓe, zan mayar da duk wani maraya mai uba. Zan kyautata wa duk wata uwa, zan taimaki marasa ƙarfi, ko Allah zai yafe min. Sannan tun lokacin ban sake yarda da wani malami ba har kawo yau. Kuma wannan shine dalilin da ya sa na ƙi yarda na tsaya takara, saboda mun raba jam'iyya da Zinaru, za ta iya faɗin komai kamar yadda kuwa ta yi. Ya tashi ya zo gaban Hajiya ya sunkuya, ya kama ƙafafuwanta, ya shiga kuka ita ma tana yi. Shi kansa babban yaya kukan yake yi, ɗan autansu kuwa tashi ya zai tafi, amma Hajiya ta tsayar da shi. Ta ce ina za ka je? Dawo ka zauna, maganar ba ta ƙare ba. Ya dawo ya zauna. Ta ce wannan yarinyar ‘yata ce, tabbas ‘yata ce, ni ne na haife ta, ita ce wannan yarinyar ba ta mutu ba. Na ji haka a tare da ni. Duk suka kalle ta.
Babban yaya ya ce, "Hajiya, don Allah ki bar wannan maganar yanzu don Allah." Ya ƙarasa yana haɗa hannaye alamun roƙo. Ya ce, "Yanzu da wannan baƙar zuciyar taka ce har za ka yi mulki? A haka kake tunanin ganin albarka a tare da kai? Wallahi Sadau ina tantama idan kai ɗin jinin Inuwa ne." To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba, ku danna subscribe, ku kuma yi sharing a group group naku. Mu haɗe da ku a kashi na gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.